ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Wannan yana ta yake cewa Master of JSS Goron Dutse Sanusi Lawi yake cewa malam wai ana an ji kace ɗalibai suna yawon zaci an ji kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye. Sun tambaye ni na ce ni ban sani ba, amma zan turo haji bayani ko wannan ayatin Buhari an gama da shi ko a tasu ba ta takaumin fabala qa'iman sai yayi mai to shine a cikin lokacin da ake cewa yayi fitsari a tsaye shine su Allah suka ce a ai sai a ce yayi bawali. Fitsari din ba ta da kalmar ba ta da daɗi. Ni kuma nace a wajen mu bawali din kalmar tafi nauyi ba da fitsari. Suka ce ai saboda fitsari yana ɗaukar mana biyu, akwai fitsara akwai fitsari, yasa sai a ce bawali. Ni kuma nace wannan yana min nauyi kan harshe na yayi bawali, mu rama bawali din yafi nauyi da a ce yayi fitsari ko haka manzo haka aka ce atasu ba ta takaumin ya zo wajen jujin wa'ansu mutane fa bala qa'iman. To ya za a ce? Za a ce yayi me? Haka za faɗa haka me yaya a ce yayi fitsari ko yayi bawali, wanne ne yafi? Eh to sai tun daga nan ai aka daina cewa yayi fitsari yayi za a ce bawali ko. Babu ma jaa fi sadaqi wal hiba'i. قبل أن نبدأ بباب ما جاء في الصداق والحباء لا بد أن ننبه على مسألة مضت في الأسبوع الماضية لما جينا نشر باب ما جاء في الخطبة، ولم نفرق ولم نميز بين الخطبة والخطبة. الخطبة بكسر الخاء معنى طلب الزواج نيمان أوري، والخطبة بالضم ما يقال عند العقد، معنى الخطبة بداية الأمر والخطبة آخر الأمر، أليس كذلك؟ هكذا خطب يخطب على وجه ضرب يضرب، معنى yana neman aure yakhtibu khitbatan. In kuma aka ce khataba yakhtubu khutbatan, khataba yakhtubu shine innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu, an gama komai an zo za a daura aure kenan. Ma'ana kalmomin da ake faɗa kafin a daura aure su ne khataba yakhtubu khutba, khataba yakhtibu yana neman aure, shikenan ya fito fili ko. Babu ma ja'a fi sadaqi wal hiba'i, babin da ya zo na maganan sadaki da kuma alhiba, alhiba al-i'ta'u bila iwar, duk abin da za a bayar ba a karɓi wani abu ba, sunan shi alhiba, sunan shi wahaba yahab. To bahaushe shi sai ce kyauta, in ke bayar aka yi canza musaya kenan, ko an sayar ko an ranta ko ai menene da menene, amma har zaka bayar baka buƙatar komai, sunan shi mai kyauta kenan ko. To shine sadaki da kuma kyauta. Kyauta kafin a daura aure ko kyauta bayan an daura aure, za mu ji a cikin abin da Imam Malik ya faɗa insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي حازم ابن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءته امرأة فقالت، جاءته امرأة، هذا من المبهمات، مبهمات الحديث. وتمتي ba a sani ba kowa ce ce, to malamai sai su bincika su bincika har su nemi sunanta. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a rajulun, sai a bincika har a san sunan. Shine mubhamatul qur'an da mubhamatul hadis. Wata mata, wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qalat, sai ta ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qalat, sai ta ce Ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni qad wahabtu nafsi laka. Inni tabbas ni qad bitahqiq wahabtu nafsi lak, na ɗauki kaina na baka. Ina ma nan na ɗauki kaina na baka, na ɗauki kaina na danka hannuka na baka, ka aure ni ko ka nemi wanda ya dace ka bashi. Ba haka ba ne ba? Wahabtu nafsi laka. Dalili ƙarshen hadisin manzo Allah ya aure da ita ya ba wani, ba ta yi musu ba, bai nemi shawararta ba, saboda me? Ta riga ta bayar. Faqamat qiyaman tawilan, shi ta tsaya tsayuwa mai tsawo tana jira me za a ce. A wata riwaya ta Muslim, wata riwaya da makaranta, sai manzo Allah ya kalle ta sama, ya kalle ta kasa, ya kalla, sai bai ce komai ba. Sai ta zauna. Wata riwaya da ta gaji da tsayuwa sai ta zauna. Sai faqama rajulun, sai wani mutum shi ma ya tashi, rajulun mubham min al-muhammat kenan. Sai wani sahabi shi kuma ya ce, faqama faqala ya rasulullah, da ya tashi sai ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zawwijniha, ka auren min da ita. Ya in lam takul laka biha haja. المفروض أن يقول يا رسول الله إن لم تكن لك بها حاجة فزوجنيها. فقدم الزواج لأهمية. يا منزو الله، da zai ce ya manzo Allah in baka da buƙatar ta ka auren min. Yace ya manzo Allah ka auren min da ita in baka buƙatar ta. Me kenan? Me yake nunawa kenan? Wannan tarkibi me yake nunawa? La'anna tarkib ala nau'ain. Ya rasulullah in lam yakun bika haja fazawwijniha. Aw ya rasul, faqala ya rasulullah zawwijniha. Sai da ya fara da in lam takul laka biha haja, in baka da buƙatar ta. An ji abin da ya faru kenan ko? Me yasa ya gabatar da wannan? Saboda ya zaku yana buƙata, sai ya gabatar da buƙatar tukunne ya kawo uzurin. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal indaka min shay'in tusdiquha iyahu? Mahallu shahid kenan, as-sadaq. Kana da abin da zaka bata sadaki? A'a. To za a auren mishi kenan. Manzon Allah ya tambaye ta, ya nemi zabinta, ya nemi shawaranta, ya tambaye ta kina so ko ba kya so? To ya aka yi haka?
Ai tun da ta ba da kanta gare shi, to duk wani hukunci da ya yi daidai ta riga ta ba da
To ya aka yi haka? Inni qad wahabtu nafsi lak. Eh? Ta riga ta ba da kanta, ko a aure ta ko a auren ma wanda ya dace, tunda ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in bai aure ta ba, ba zai saka ta inda bai dace ba kenan ko. Faqala, sai ce ma indi illa izari hadha. Yace ya manzo Allah ba ni da komai sai wannan kwarjalle na, kamar ka ce sai riga ta guda ɗaya ko mayafi na ko kwarjalle na. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in a'taitaha iyyahu jalasta la izara laka. In aka karɓi kwarjallan ko mayafin ko menene din ko rigar aka bata, to ya kai sai ka zauna tsirara baka da wata tufa. Faltamis shay'an, ka je ka nemo shay'an min bidayati ma yuqalu lahu shay, ko kaka ko min kankantarsa, shay'an abin da ake ce mishi ashay, min bidayati ma yuqalu ma yasduqu alaihi shay. Naira 1000 shay'an ne, kwandala shay'a ne, fucika ma shay. Daga ina yake faruwa? Daga farko, min bidayati ma yuqalu lahu ma yasduqu alaihi ismu shay. Je kaka nema ko menene. Fa qala ma ajidu shay'an. Ma ma'ana ma ajidu shay'an da Hausa? Ma ajidu shay'an. A a eh a ma ajidu shay'an. Karshen hadisin faltamasa falam yajid. Nan ko ya ce ma ajidu shay'an. Nassi ne na cikin cewa ya nema bai samu ba, ko kuwa a'a ya fi ya yanke ƙauna ne sai ya faɗa.
Aisha ya ce, faƙala ma ajidu shay'an. Imama ina ma nan ma ajidu shay'an? A'a, yayi ƙoƙarin ya samu bai samu ba, da aka ce ta a shikenan faltamis shay'an, faqala ma ajidu shay'an. Eh, da a ce ya je ya nema ne bai samu ba, yazo ai ba zai ce ma ajidu shay'an, zai ce lam ajid shay'an. Lam ajid shay'an nassun fi annahu talaba wa lam yajid. Ma ajidu shay'an laysa nassan fi annahu talab, alaysa kadhalik? Ko yaya abin yake ne? Eh, a'a, bai aji ba, bai ba wani ajiya ba, ya je ya dako mana, ya je ya dan garuwa mana, ya je sassabe share ya yi ma mutane aiki, ya je bata bata, ya je gwarzo gwarzo ya tsaya ya kafin zuwa awa 2 ba zai samu abu ya kawo ba. Eh, mana ya je ya nemo. Ba a son mutum ya zauna, musulunci ba zaman kashe wando aka haka. Je ka nemo ko menene. Ma ajidu shay'an. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iltamis walau khataman min hadid. Iltamis, ka nemo koda komin kankan da shi, koda zobe ne na bakin ƙarfi. Faltamasa falam yajid shay'a. Hadha huwa an-nass fi annahu iltamasa wa lam yajid. Faltamasa, sai ya je ya nema, ya shiga nan ya bincika, falam yajid shay'a, bai samu komai ba. Wannan na da bambanci tsakanin wannan da farko fa, la ajidu shay'an. An fahimta? Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, hal ma'aka min alqur'ani shay? Ka haddace wata sura, wani abu a cikin alqur'ani? Kana da alqur'ani, kana da hadda, ka haddace? Ajihun ba komai, ƙwaƙwalwa akwai? In ajihun ba komai, ƙwaƙwalwa ma haka take ba komai, sai jahilci. Faqala na'am, eh, faqala na'am, ma'i suratu kaza wa kaza wa suratu kaza li suwarin sammaha. Yace eh ya manzo Allah, ina da sura kaza, wani suka ce suratul Baqara, wani suka ce yana da kaza, wani suka ce inna atainaka qul huwallahu, an fa fada dai kowanne fada suke yi, tunda ba nasu ya zo ya fada ba. Yace ina da na haddace sura kaza da kaza da kaza da kaza. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, qad ankahtukaha bima ma'aka min alquran. Qad ankahtukaha bima ma'aka min alquran. Tabbas na auren maka ita da abin da kake da shi na alqur'ani. So malamai suka shiga wannan ya fada, wannan ya fada, suka ce eh, albarkacin alkur'ani an auren masa da ita, ya je in ya samu sadaki ya biya ta. Wayan suka ce a'a, karantar da ita da zai surorin da ya haddace din su ne sadaki. Malamai suka faɗi duk abin da za su faɗa. Almuhim ma'ana shine an kahatukaha, zawwajtukaha, an kahatukaha, a'taitukaha, wahabtukaha, bi'tukaha. Nassi shine an kahatuka au zawwajtuka. Amma saura abin da biyo baya duk cikin in al'ada ta guda ana fada haka daura aure, in an fada aure ya dauru. An ga yadda aka daura aure ko? Ya aka daura aure? Ya aka yi? Na auren maka da ita, shi kenan aure ya ɗauri ya kullu. To shi yasa in aka zo aka zauna, ga masu nema ga masu bayarwa, muna nema an ba muna nema, to sai a ce ma wanda zai bayar don shine waliyinta, muna nema, sai ce muna neman ma wane wacce, sai ce na auren masa da ita, ko an auren masa da ita, shikenan aure ya ɗauru. Abinda malam zai yi addu'a kenan zai don Allah ya sa albarka a cikin taron da aka yi. An fahimta? Ma'ana da za a zauna wanda zai ba da ce na auren masa da ita, shikenan sai aka tashi. Aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Aure ya yi ko bai ba? Na auren masa, to na ba shi ita, shi ma aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Eh? Yaya aka yi shiru? Ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Ya ɗauru. An fahimta?
Mahallu shahid shine kana da abin da zaka bata sadaki, mana har abada ba zai taba yiwuwa mace a sadu da ita babu sadaki ba. Darajar ta kenan a cikin addinin musulunci. Ko yaya sai an ba da sadaki ko menene. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال يتي قال عمر بن الخطاب، سيدنا عمر يتي: أيما رجل تزوج امرأة وبها جنون أو جذام أو برص فمسها فلها صداقها كاملا، وذلك لزوجها غرم على وليها. Duk wanda ya auri mace sai da ya aure ta, ashe tana da kuturta ko tana da albaras ko hauka, waɗannan duk curuta ne, lallai ne don ai mubashara da mai shi a kamu da su, amma duk waɗannan curuta rai baya su. To in AIDS sai da ita fa zai shiga cikin wannan hukunci ko ya fi wannan tsanani? Eh, sai na Umar ce duk wanda ya auri mace sai sami tana da hauka ko tana da kuturta ko tana da albaras, to me ke hukunci? Sai sadu da ita. Bayan ya sadu da ita, ya za a yi mutum ya sadu da mace bai san tana da kuturta ba, bai san yana da tana hauka, sai ta yi bai sani ba, amma albaras fa da kuturta zai yi ba bai sani ba? Zai yi? Eh, zai yi? Ya za a iya yi? Eh, zai yi bai sani ba? To sai sadu da ita, ya ce falaha sadaquha kamilan. Sai da ya sadu da ita sai ga wannan illar tare da ita, ashe mahaukaciya ce, ashe kuturwa ce, ashe mai albaras ce, ashe tana da AIDS. Ya ce za a ba a ban da AIDS tukunna, za a ba ta sadakinta kamilar sadaki, tunda an sadu da ita, saduwa da ita ya wajabta mata sadaki kamilan. To kai miji da aka yaudare ka, aka yi maka wannan al'amarin, ina za ka je ka bi bashi? Ya ce wa zalika li zawjiha ghurmun ala waliyiha. Mijin ce je kama waliyinta da ya auren masa, sai ya karɓi kuɗin shi a wajenta. An fahimta? Zai karɓi kuɗin shi, amma ba duka ba, dole ya bar abin da zai warware saduwa da ita da in ba za a taba saduwa da mace ba aka babu komai ba a cikin shari'ar musulunci. To wannan hukuncin da Sayyidina Umar ya zantar shine Imam Malik ya kara bayani a ciki, ya ce yadda al'amarin zai kasance, ga yadda al'amarin zai kasance. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa inna ma yakunu zalika ghurman ala waliha li zawjiha, ai mijinta zai je wajen waliyinta ya karɓi, ya biyo bashi, ya karɓi abin da aka ya bayar din. Ya ce idza kana waliyuha allazi ankahaha huwa abuha aw akhuha aw man yara annahu ya'lamu zalika minha. In ya zama na ubanta shi ya daura mata aure ko dan uwanta ko wani cikin dangi wanda yake lallai an san ya san wannan cutar, to za a je ya biya bashi. To yayi ganganci kenan, yayi tadlisi kenan, yayi ya ci amana kenan. An fahimta? Fa amma idza kana waliyuha allazi ankahaha ibn ammin aw maulan aw min al-ashirati mimman yura annahu la ya'lamu zalika minha, to in wani ne cikin dangi da ake ganin cewa ba lalle ne ya san wannan cutar ba, to ya za a yi? Falaisa alaihi ghurm, sai ce ai ba shi da, ba za a ce sai shi ya biya ba don bai sani ba. To ya za a yi? Wata ruddu tilkal mar'atu ma akhadhatu min sadaqiha, sai matar sai ta maida sadakin da aka karɓa, da ta karɓa, wa yatruku laha qadra ma tustahallu bihi. Zai karɓi sadakin shi, amma zai bar mata wani abu cikin sadakin gwargwadon abin da ya halatta saduwa da ita ne. An fahimta? To wannan abin da aka faɗa kenan, in kuturta ce Hauka ko albaras ko wata cuta dai da rai baya so, ba wanda zai ga wannan ya auri mace. To in cutar AIDS ce fa, me ke hukunci? Eh? Zai daidai da wannan hukuncin ko kuwa hukuncinsa daban yake? Ya za a yi? Ya aka ƙyale Imam Malik shi kadai zai hukunci? Ai lokacin shi ba wannan abubuwan. Eh, lokacin shi ai ba wannan ba, ga abin da, ga abubuwan da ke faruwa lokacin shi yayi magana akai. To kai da ka rayu lokacin da aka samu curuta kaman AIDS, kaman AIDS yayi tsanani da yawa, kaman sikila, kaman daji, kaman suga, kaman asma, kaman menene da menene da menene, waɗannan duk za su shiga cikin wannan hukunci ko kuwa a'a al'amarin su ba shi da tsanani haka? Eh?
Za ta shiga tunda su ba a ɗaukar sadaki.
Ba hukunci da gaggawa haka. Kuturta da hauka matsalarsu daban take fa da albaras. Amma zance shuga, zance asma, zancen ulcer, wannan da kana sani ma sai ka aure ta. Ba abu ne da yake fili ko yake tada hankali ba. Ba haka ba ne ba? Ba abu ne da yake tada hankali ba. To shi yasa, amma me? To amma AIDS ne fa, tana da AIDS, gidansu ba su fada ba, ita kuma ta fada ba, sai ya aure ta haida sadu da ita. Lallai ne in mace na da AIDS da an sadu da ita sai a kamu? Tabbas ne? Ba tabbas ba ne ba ko? Eh? قال وحدثني عن مالك عن نافع أن ابنة عبيد الله بن عمر، أر عبيد الله بن عمر، وأمها بنت زيد ابن الخطاب، ما هي فيتا وتتشي أر زيد بن الخطاب دان uwan Sayyidina Umar kenan. Kanat ta ibn li Abdullah Ibn Umar, dan Abdullah dan Umar ya aure ta, mana jika kenan wurin Umar. Famata, wanda ya aure ta sai ya mutu, wa lam yadkhul biha, bi sadu da ita ba, wa lam yusammi laha sadaqan, bi ambaci sadaki ba, nikahu tafwid kenan, an fawwada al'amari, ba a biya ta sadaki ba, a faɗi ga abin da za a bata ba, daga baya ne za a bayar. To sai ya mutu bai sadu da ita ba. Fabtagat ummuha sadaqaha, sai uwarta ta je tana neman sadakin yarta da aka aura ba a sadu da ita ba, mijin ya mutu. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce, laysa laha sadaqun, walau kana laha sadaqun lam numsikhu. Ai ba ta da sadaki, da tana da sadaki ai ba mu riƙe, da ba mu riƙe sadakin ba, walam nazlimha, da ba mun zalunce ta ba, sai mu ba ta abinta. Fa abat ummuha, sai uwar ta kiya, hajiya ta kiya, ita dai akwai sadaki, an mata hukunci sai ta ce a'a. Fa abat ummuha an taqbala zalik, faja'alu bainahum Zaid ibn Thabit, sai aka ce to kai Zaid dan Sabit, kai hukunci tsakaninsu. Faqada alla sadaqa laha wala hal miras, ya ce eh, tunda ba a sadu da ita ba, ba ta da sadaki, amma tunda mutuwa yayi mijinta ne ya mutu, za ta ci gado. Shari'a kenan ko? Faqada alla sadaqa laha wala hal miras. Wannan hukunci wa bi hadha qala Ali wa jumhur sahaba, Sayyidina Ali da jamhur na sahabai hukuncin da suka yi kenan, tunda bai sadu da ita ba, ba sadaki, amma tunda matarsa ce ya mutu tana da gado. An fahimta? Wa qala jama'atu minhum yajibu sadaq bil maut, wa'ansu kuma jama'a suka ce eh, sadaki ya wajaba, zai ba da sadakin wajibi ne. Wa qala Shafi'i wa huwa qawlun shadhun indana, malikiya su suna ganin wannan maganar shazi ne, ba za su yi aiki da shi ba. Warajjahu Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi babban malamin malikiya, zakara za Muhammad ibn al-Arabi khizanatul ilmi wa qutb al-maghribi, ba ku hada ce al-Qurtubi ba? Eh?
يقول يحيى القرطبي الداري بيتي ذكر ذا محمد بن العربي خزانة العلم وقطب المغرب. بوادة القرطبي با إنا لله وإنا إليه. ورجحه ابن العربي وغيره. ابن العربي cikin manyan malikiya da wa'in suka ce eh wannan matsalar ita ce daidai sabanin abin da malikiya suka faɗa. Saboda mai lima fi Abi Dawuda wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Yace saboda riwayar da ta zo cikin Abu Dawuda da Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hasanun sahihun. Amma Aqil bin Yasarin, mun manta kenan dukkan mu, anna Birwa binti Washiq, Birwa binti Washiq da muka kai nan sai da muka maimaita wannan sunan, muka nanata, muka ce wannan hukunci an manta. Birwa binti Washiq nakahat bila marin famata zawjiha, nuka an aurar da ita ba sadaki, sai mijin ya mutu qabla an ya'ruda laha, kafin ya sadu da ita. Faqada laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi mahar nisa'iha, sai manzo Allah ya zartar da hukunci a bata sadaki na irin ɗan uwanta, maharul mithli kenan. Wannan kaman irin wannan ɗan uwanta nawa aka biya sadakin su, sa'o'inta nawa aka biya sadakin su, yadda aka biya sadakin su ita ma sai a bata haka da. Wa bil miras, kuma za ta ci gado. Lakin qala Malik laysa alaihi al'amalu. Imam Malik ya ce a'a, su wajen su ba laysa alaihi al'amalu, al'amalu an ce ba ta da sadaki, ba ta da sadaki. An fahimta? To wannan mas'alar fa saɓani ne. Duk mas'alolin aure da saki da menene mafi yawancin sa fa ijtihadi ne na malamai. Mas'alolin da akwai nassi akai ba su da yawa da yawa. An fahimta? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز كتب في خلافته إلى بعض أماله. عمر بن عبد العزيز أزامن خلافة شين يربط مقمنونسا أن كل ما اشترط المنكح من كان أبا أو غيره من حباء أو كرامة وهو للمرأة إن ابتغت. Yace Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta ma gwamnonin su, to duk sa za a aurar da ya, duk wani sharadi da aka yi sai za mu ba, za ka ba da sadaki miliyan 1, za mu ba da sadaki miliyan 1, to kuma za ka ba da kyautan gonanka ko motarka ko gida ko wani kyauta za ka bayar. To shine Umar bin Abdul Aziz ya ce in duk wannan kyautan na matar ce, yar da aka aurar ta nata ce, in ta ce tana so, in kuma ta bar ma iyayenta shikenan, hukuncin kenan. Qala Yahya qala Malikun, ya ce Imamu Malik ya ce dangane da wannan sai aka bambanta tsakanin kyautar da aka bayar kafin a daura aure da kyautar da aka bayar bayan daura aure. Qala Malikun fil mar'ati yunkihu abuha wa yashtaritu fi sadaqiha alhiba'a yuhba bihi. Yace ya ce mace ce ubanta ya aurar da ita, kuma ya sharadi cikin sadakin da za a bayar a bashi wata kyauta. Sai ce inna ma kana min shartin yaqa'u bihi nikahu. Sai ma Malik ce ai duk wani sharadin da shi za a daura auren, wa huwa libnatihi in ibtagatu, ai ko menene yar za a ba in ta nema abinta. Wa in faraqaha zawjuha qabla an yadkhula biha, in mijin ya rabu da ita kafin ya sadu da ita, fali zawjiha shatrul hiba'i allazi waqa'a bihi nikahu, mijinta zai dawo a bashi rabin abin da ya bayar da kyauta din saboda bai sadu da ita ba. An fahimta? Saboda ko sadaki ma ya ce ba su da sadaki, kuma aka ce aka faɗi abin da aka faɗa. Qala Yahya qala Malik fi ar-rajuli yuzawwiju ibnahu saghiran la mala lahu. Imam Malik ya ce mutum ne yayi ma ɗansa ƙarami aure ba shi da kuɗi, sai ce inna sadaqa ala abihi idza kana al-ghulamu yawma tazawwaja la mala lahu. Wannan ɗan da aka yi ma aure dai in ba shi da kuɗi, sadaki kan ubansa yake, dole shi uban zai biya sadaki. Wa in kana lil gulami malun fas-sadaqu fi malil gulami. In yaron ɗan yana da kuɗi, mai kuɗi ne, to sadakin a cikin dukiyarsa za a biya. Illa an yusammi al-abu anna sadaqa alaihi, Sai dai in uban ya furta ya ce eh ni zan ɗauki, ni zan biya sadakin, na ɗauki nauyin sadakin, to shikenan ko dan na da kuɗi to uban zai biya sadaki kenan. Wa zalika nikahu thabitun ala al-ibni idza kana saghiran wa kana fi wilayati abihi. Wannan auren yayi ko yaron ƙarami ne yana ƙarƙashin kulawan ubansa. A dama aure shekaru 60 baya ai duk da ya aure yana ƙarƙashin kulawan uban shi ne. Daga baya ne sai mutum ya kosa yake yin aure, ba haka ba ne ba? Duk yara da yawa ana musu aure ne yana ƙarƙashin uban shi, saboda yana sai ya je kasuwa yana tare ne da uban shi, a gida ma yake ɗaukar kwanon tuwonsa, ba haka ba ne ba? Shi yasa lokacin ba dan da ya isa ya saki mace, ba dama, baka isa ba, Alhaji aka bayan auren maka, darajar su ce kaza kaza, duk abin da kai shi ka zubar ma darajar, shi yasa baka isa ma ka ce ka sakiya ba. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi talaqir rajuli imra'atahu qabla an yadkhula biha wa hiya bikrun. Yace mutum ya aure budurwa ka bi sadu da ita ba, fa ya'fu abuha an nisfi sadaq, tunda ya riga ya sake ta bai sadu da ita ba, sai uban ya ce shi ya yafe ma mijin rabin sadaki. Inna zalika ja'izun li zawjiha min abiha. Yace eh ya halatta, mijin zai ɗauki haka, uban da ya rage mishi yayi fi ma wada'a anhu. Qala Malik wa zalika anna Allah tabaaraka wa ta'ala yaqulu, ya ce ai Allah ya fada a cikin littafinsa Alqur'ani, illa an ya'funa fahunna nisa'u, sai dai in matar da aka auren ta yi afuwa cikin sadakin rabi ko duka. Allati kad dukhila bihinna, macen da aka aure ta aka shiga da ita tace ta bar mishi sadakin ga ta yafe mishi rabi, hakkinta dai tace ta yafe, shikenan ba yadda za a yi. Aw yafu allazi bi yadihi uqdatun nikahi, mahallu shahid kenan. Ko a'a waliyinta dake kullu auren ke hannunsa, daura auren ke hannunsa, ya ce yayi afuwa rabin sadaki yayi. Wa huwa al-abu fi ibnatihi al-bikr, uba ne a cikin dangane da ‘yarsa budurwa, wasayyidu fi amatihi, ko mutum a cikin baiwarsa. Qala Malikun wa hadha allazi sami'tu fi zalika, ya ce abin da na ji kenan a cikin irin wannan al'amarin. Wallazi alaihi al'amru indana. Qala Malikun fil yahudiyya aw nasraniyya tahta yahudiyyin aw nasraniyyin, ya ce ba yahude ne ya auri ba yahudiya, ko ba nasari ya auri ba nasariya, fatuslimu qabla an yadkhula biha, bayan an daura aure shi ta musulunta kafin ya sadu da ita, bai sadu da ita ba, innahu la sadaqa laha, aka ce ba ta da sadaki tunda bai sadu da ita ba. An ji hukunci ko? An ji shari'a ko? Ba yahude ne yake aure, suka daura aure da ba yahudiya, ko ba nasare suka daura aure da ba nasariya, kafin ya shiga da ita bai sadu da ita ba, kafin ta tare sai ta musulunta, ai ba aure tsakaninsu kuma ko? To ta cancanci sadaki ko bata cancanci sadaki ba? Aka ce Imam Malik ce ba ta da sadaki. Qala Malik la ara an tunkaha almar'atu bi aqalla min rubu'i dinari, ya ce ba na ganin a aurar da aure da kasa da rubu'i dinarin, wa zalika adna ma yajibu fihi alqatl, ya ce ai shine aqalla ma yajibu fihi alqatl, mafi ƙarancin abin da za a yanke hannu kenan an sata, to shikenan kar sadaki ma ya zo kasa da haka. To rubu dinarin ya kai nawa kenan? Eh? 18,000? Babu irkha'il sutur, 18,000 ai to sai ba sadaki dubu naira 18,000. Mas'ala ana dubanta ne yanda ya kamata a yi ta. Wannan iltamis walau khataman min hadidin, shi da malamai suka yi ta ce ne na ce. An fahimta? To 18,000 yanzu shine aqallu sadaki, ba haka suke faɗa kullum cikin rediyo da talabijin ba, aqallu sadaki 18,000. To ya danganci wacce za a aura din, mace da za a aura din ko? Ya danganci mace da za a aura din. Ko kowace mace za ka bata 18,000 sai ku zauna lafiya? Eh? Za ku zauna lafiya? Ba ma za ka same ta ba. Babu irkha'is sutur.
Babin da ya zo na sake labulai, an saki labulai ko ka ce an shiga ɗaki an kaɗaita an kulle ƙofa, mutum da matarsa a fi wurin Malikiya, in suka saki labulai sai aka ce lam yusaddaqa. Bayan sun kaɗaita sun saki labule sun kulle ƙofa, zuwa can suka fito suka ce ba su yi komai ba, aka ce dukkansu ba za a gaskata su ba. Eh? قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب قضى، سيدنا عمر يا زنتر da hukuncin cewa fil mar'ati idza tazawwajaha ar-rajulu, mace ce mutun ya wani mutun ya aure ta, annahu idza urkhiyat as-sutur faqad wajaba as-sadaq. Har aka saki labule, da ana da duk dakuna daki gado za ka gani gadon kewaye yake da labule. In za a shiga, in za a yi baccin rana kowa za a sha iska, labulen na sama ne. Amma har kaga an saki labule to za a yi saduwa, za a sadu da juna kenan. To shine misalin ka ce suka kulle ƙofa, ba haka ba ne ba? Har suka kaɗaita su biyu suka kulle ƙofa gari ya waye, ko suka saki labule, ya ce wajabar sadaku, sadaki ya wajaba. In ya ce bai sadu da ita ba, sai alkali ya shiga ciki ko? قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أن زيد بن ثابت كان يقول، يتي زيد بن ثابت yana cewa idza dakhala ar-rajulu bimra'atihi fa urkhiyat alayhi masutur faqad wajaba as-sadaq. In ya shigo an kawo ta an kaita, ya shigo daki aka saki labule ko aka kulle ƙofa, shikenan ga ango ga amarya ga saurayi ga budurwa har gari ya waye. Ya ce a bai komai ba, ta ce a ba mu yi komai ba, suka ce ba za a gaskata ba, sadaki ya waje ba. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Sa'id ibn al-Musayyib kana yaqulu, ya ce Sa'id ibn Musayyib yana cewa idza dakhala ar-rajulu bil mar'ati fi baytiha suddiqa ar-rajulu alaiha. Wai me kenan? Idza dakhala ar-rajulu bil mar'ati fi baytiha, mijinta ne ya kawo mata ziyara a gidansu, gidanta, gidansu kenan ko? Suddikar rajulu alaiha, sai ta ce ai ya sadu da ni, sai ce a'a ban sadu da ita ba. Aka ce sai a gaskata maganar mijin saboda gidansu ya je ziyararta. Amma in ita ta biyo shi gidansu ya ce bai sadu da ita ba, ta ce ya sadu da ita, sai a gaskata magananta a ce ya sadu da ita. Ba lallai ne ka fahimci wannan maganar ba. Me yasa suka faɗi haka? Suka ce ai so da yawa mutum ya je gidan surukannansa sha'awarsa ba za ta tashi ba. Ba magana haka suke kan haka kawai ba fa. Ce ai so da yawa in mutum ya je gidan iyayen matarsa ga surukanni ga sha'awa za ta tashi. Shi yasa ta ce ya sadu da ita, ce a'a ban sadu da ita ba, to sai dai ta yi rantsuwa ban sadu da ita ba, shikenan. Ya ce a yaya za a iya ce ya sadu, a ce ya sadu da ke, ya zo gidan surukansa? Ai sha'awa ba ta tashi da yawa so da yawa a wannan lokaci. To amma ita ce ta kai masa ziyara gidan shi, sai ta ce ya sadu da ita, ya ce ban sadu da ita ba. Ya ce a ƙarya kake, maganar ta ce gaskiya. Saboda me? Inda kuka haɗu sha'awa na iya tashi a wannan wajen. Wa idza dakhalat alaihi fi baitihi suddiqat alaihi. An fahimta? Ko maganar tana da fili take, maganar fili take. Ko sai ai ƙarin bayani. Eh? Ta fito fili? Jayayya suke yi. Ta ce ya sadu da ni, ce ban sadu da ita ba. To ina kuka hadu? Ai na je gidansu ne gaisuwa, muka kebance muka gaisa. Sai ce a a maganarsa ce gaskiya. Me yasa? Ya ce ai so da yawa irin wannan halin sha'awa ba za ta tashi ba balle a sadu. Amma ita ta kai masa ziyara gidan shi, ta gidansu ta je gaisuwa, sai ta ce ya sadu da ita, ce a ban sadu da ita ba. Sai a ka sadu da ita, dan inda kuka hadu din waje ne da sha'awa zai tashi. Duk ijtihadi ne na manyan malamai. An fahimta? Qala Malikun ara zalika fil masis, ya ce eh ai wannan in an yi jayayya ne akan saduwa. Idza dakhala alaiha fi baitiha فقالت قد مسني وقال لم أمسها صدق عليها. إن جدنت لي إمام مالك شيء أقسكتا شيء أكم مغنتا. فإن دخلت عليهم في بيته فقال لم أمسها وقالت قد مسني صدقت عليه. In gidan shi ne ya ce ai ban sadu da ita ba, ta ce ya sadu da ni, sai ai mai suddiqat alaihi, sai a gaskata maganarta akan shi, maganarsa. Shikenan. Babu al-muqam inda al-bikri wal ayyib. Yace babin da ke bayanin in mutum yayi aure ya ƙara aure, in budurwa ce zai zauna wajenta kwana nawa? 7. In bazawara ce kwana nawa? 3. An fahimta? Eh? Wai me? Shi ya ce babu al-muqam inda al-bikr wal ayyib, bai faɗi kwana nawa za a yi ba. Abin da ya faɗa kenan. To nassin da za mu karanta shi zai fassara muna, ya bayyana muna me ake nufi. An fahimta? Qala haddathani Yahya an Malik an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an Abd al-Malik ابن أبي بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام المخزومي عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين تزوج أم سلمة. Ce lokacin da manzon Allah ya auri Ummu Salama, duk masu shari sai sun yabe ta ce mace ce mai kaza mai kaza mai kyakkyawa na shigan hankali. Kyakkyawa ce Ummu Salama, kowa ya san labarin ta aiko, matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Allah zai aure kyakkyawar mace ake ko Safiya binti Huyayya akai da mace da wata matar da manzo Allah ya auro ta, suka ce wata aka ce yar kauye ce amma tana da kyau, sai suka ce wannan in ta shigo gidan nan fa sai mun ji jiki. To shine suka shirya mata, ke wannan mijin naki abin da yake sai fi so in ya zo zai kusance ki ce a'udhu billah. Da manzo Allah ya zo kusa da ita sai ta ce a'udhu billah, ya ce laqad ista'aztu bi ma'azin ma'a salama alhaqi bi ahliki, ki tafi. Duk wanda ya karanta wannan hadisin, har manya-manyan malaman Laraba haka ake fassara hadisin ayi shiru. Ita ba ta san larabci ba ne, ba ta san ma'anan ba ne, ba ta san menene abu ne ya auku, ba ka da yadda za ka yi. In abu ya shallake hankalinka, bayan da za ka yi sai ka mai sai tufawwidul amri ila Allah. Ba haka ba ne ba? Amma an ba haka ba, ita ba larabiya ce. Ya za a ce mata abin da yake so in kin ya zo zai kusance ki ce a'udhu billahi mink, sai ta ɗauka abin arziki aka faɗa mata. Da aka daura aure manzo Allah ya zo sai ta ce a'udhu billahi mink, sai ja ya ce laqad ista'azti bi ma'azin, ki sauka lafiya. Allah bai nuna mishi ba, da manzo Allah ya san shirya mata aka yi haka zai faru, haka zai faru. Akwai me? Shi kenan aurenta ya mutu kenan. Eh? Na kana nan da sai ka je ka dawo da ita. Wannan matsa ce, haka manzo a ce laqad ista'aztu bi ma'az, ba mu karanta shi ba, kun manta ne? Ilhaqi bi ahlik, ki je gidanku. Shikenan ya zama saki. Aka shirya mata abin da za ba ta, aka ba ta zata. To yaya za ta kasance, ya mutane gidan za su kasance cikin takaici da tashin hankali. Ina tazawwaja Umma Salama wa asbahat indahu, wata riwaya wa asbahat indahu, da ya shiga gari ya waye ya kwana wajenta. Qala laha, wata riwaya da aka waye gari manzo Allah zai fita sai ta kama rigar shi ta jawo shi, ina zaka?
Ina za ka da sassafe? Ai ba gama ba, ban gama buƙatar ka ba ai. Zai fita sai ta jawo shi, sai ce laisa, faqala laha, sai ce mata laisa biki ala ahliki hawanu. Sai ce a'a, ahliki ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, don manzon Allah mutum iyalin matarsa ce, mace iyalin mijinta ne. Sai ce laisa biki ala ahliki hawanu, ai ba kaskanci ba, ba wulakanci ba ne, ba na gaji da ke ba ne, ba kin yi lami ba ne, ba na ka, a'a ba haka ba ne ba. Amma in shi'iti, in kina so, sabba'atu indaki, shi in zauna wajen ki kwana 7, wa sabba'atu inda hunna, duk inda naje kuma sai na yi kwana 7. Ko ki hakura na tafi, ko kuwa na zauna wajen ki kwana 7. To kafin bakwai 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 na sake zawa miki kuma sai kin ji jiki. Ba haka ba ne ba. Wa in shi'ti sallastu indak wa durtu faqa, in kuma kika ga dama na yi kwana 3 wajen ki, naje ko ina kuma na yi kwana 3, yanzu yanzu kuma sai ga na sake dawowa. Faqalat, sai ta ce sallis, kai kwana 3. Saboda in yayi kwana 7 zai je wurin wacce ya kwana 7, wurin wacce kwana 7, wurin sai an biya duk bakwai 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 kafin a sake dawowa wajen ki kuma ai kin shiga wani hali ke. To daga nan malamai suka ce rabon kwana ya halatta ɗaya ɗaya, wannan ta yi ɗaya gobe gobe, kowa ta yi ɗaya ɗaya, ya halatta ai biyu biyu, ya halatta ai uku uku. A wani wuri ma har huɗu huɗu ake yi, wannan ta yi kwana 4, wannan kwana 4. In biyu ne, amma mata huɗu ne, huɗu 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 so huɗu, kwana 16 za a dawo wajen wata. Ya yi nisa da yawa ko? Wayansu kuma ɗaya ɗaya ne, yau ki girki, gobe wacce ta yi, jibi wacce ta yi, nan da nan, ko kwana huɗu ko mata huɗu ne an dawo, nan da nan an dawo. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أنه كان يقول للبكر سبع وللثيب ثلاث. Yace in mutum ya aure, in budurwa ce to zai zauna kwana 7 a wajenta, in bazaura ce kwana 3. Qala malikun wa zalika al-amru indana. Qala Yahya qala malikun fa in kanat lahu imra'atun ghayru allati tazawwaja fa innahu yaqsimu bainahuma ba'da an tamdiya ayyamu allati tazawwaja bis-sawa'i. Yace in yana da wata mata ce ya aure sai zo ya zauna kwanaki din da za a yi, in 7 ne 3 ne, sai in an gama sai kuma a fara zagaye. Wala yahsibu ala allati tazawwaja ma aqama indaha, amma amaryar da aka auro din ba za a yi mata lissafi da abin da aka zauna a wajenta ba, wannan hakkinta ne na sabon aure, yanzu za a fara lissafi kuma. An fahimta? Babu ma la yajuzu min ash-shurut fi nikahi, babin da ya zo na abin da baya halatta a yi sharaɗi a cikin aure. To, aka ce Saudiya daga jiya koyaushe ne ta kara cikin sharaɗin aure ka yadda matarka za ta tuka mota. A yana suna da sharuɗa yanzu, ka yadda sai matarka, ka yadda matarka za ta yi aiki, ka yadda matarka za ta tuka mota, ka yadda matanka in makaranta take ta sai ta gama karatu. In baka yadda ba ba daura aure. To shekarun jiya suka zartar da hukunci mace za ta iya tuka mota a Saudiya yanzu, shi aka shigar da wannan kuma cikin sharaɗi. Kar sai ka aure ta ka zo ka shana ta da ce ba za ta tuka mota ba, a yi ta rigima, a je wajen alkali, a tada hankalin daula. To shi yasa komai sai a yi shi da tsari. Daga ba da izinin cewa mata za su tuka mota, Jami'atu Sa'ud aka ce shugaban jami'a, vice chancellor, ya tanaji wajen da motoci 4,500 za su tsaya. An fara tare da inda motoci 4,500 za su tsaya, da ɗalibai da malamai da masu ziyara. Eh? Komai za a yi sai ya yi mishi tanadi, saboda in ba ya mishi tanadi ba zai dawo ne ba fa yaron kuma kasa zama lafiya, don duk rigima an ta tashi na za a dawo wajen alkali. To shi yasa komai sai a yi shi da shiri da yarjejeniya aka yi, ba yadda za a yi kuma a yi ta zuwa matsala ɗaya, a yi ta ja ana zuwa kotu shekara ɗaya shekara biyu. A'a, Komai ana yi ne a gama lafiya. An fahimta? To, wancan sati na ce ai duk abin da duk war kaskanci da ya riski mata daga mata yake fitowa, ko ba haka bane ba? Ina zuwa gida ina bude labari, sai na ji gashi nan mata na murna, Saudiya an ba su izini za su tuka mota. Na ji ai kun gani, duk abu mai daraja ya ake da shi? Ko ya shi. Duk abin da aka fito da shi waje shi ke da zafi. Lokacin da mace ba ta ganuwa, duk duniya ba inda mace ke da daraja kamar Saudiya, kamar Khalij, kasashen Larabawa. Ba kasashen Larabawa 'yan boko ba fa, kasashen Larabawa kamar Kuwait, kamar Saudiya, Kuwait, Bahrain, Qatar, duk waɗannan. Duk duniya ba inda mace ke jin daɗi da mutunci kamar wajen. Saboda me? Saboda suna da tsada. Ƙasar Saudiya ka ga fuskan mace, ko ka ga hannunta, ko ka ga kirjinta, ai kai kaɗan, sai dai a kasa ce a boye boye. Hayatul al'amari ma'ruf ya gama da gangan kai ya kallo kama ka zai ka ga kirjin mace. To shi yasa saurayi duk wanda ya tashi yana tara kuɗi ne yadda zai aure. Wani makoci na da ya aure, ga gidansu ga gidana, gidan shi hawa hudu ko mai gidan mu kankani haka, muna kallon juna. Raguna 40 ya yanka, rago 40 ya yanka da ya aure. Shi yasa aure na da wahala a wajen. Saboda me? Saboda mace na da tsada, ba za ka ga mace ba, balle kirjin mace, ko komai an rube ki. Kai kuma gashi nan Allah ya saka maka wannan abin, yunwar tana tare da kai. Shi yasa mace na da daraja. Za ka je aikin haji shekaru kusan 40 da suka wuce, sai ka ga muna tafiya, wannan 'yan Ghana sun zo, 'yan Najeriya sun zo, 'yan mai gara 'yan Najeriya kaɗan kaɗan. Ga mutum ya sai kaya sai ɗora ma matarsa, ita ke tafiya. Balarabe sai ce kai mahaukaci, baka da hankali ne kai, mace za ta ɗora kaya a kai. Ya mu ce musu wannan su abu ne da yake ya abin. Su kuwa mutanen Yaman ko kuwa sai ga matarsa tsohuwa ce kaman abin nan, yana tattare ta, hurma hurma, karka taba ta, in za a yi hurma hurma, wai karka taba jikin, karka taba ta, hurma mace ce. Kai kuwa an baka dama ma ba za ka ga ta nan ta tsufa kaman abin nan. To duk sa'an da mace ke ɓoye ta fi samun daraja. Duk sa'an da suka fito da yawa waje, to shi kaga darajar na raguwa, darajar na raguwa. Shi yasa duk ba Yahudi, duk Yahudawa, duk Turawan duniya, farko abin da suke yi makasa suna son su sa mata illa, me suke? Su fito da mata. An fahimta? Sai sun fito da mata shi ke. In suka fito da mata, wannan su yi karatu, wannan ba su yi karatu ba, sai su kuma su fito da program, za a yi ta menene? Za a yi ta wake-wake, za a yi ta wasan kwaikwayo, za a yi ta menene da menene, shi a zaɓi mata kyawawa, a zaɓi mata wanda suke fito da fitintinunsu baki ɗaya. Duk abin da kake so ka gani na fita jikin mace za ka gani. To yaushe matarka za ta yi darajar da ya kamata a idonka? Saboda shaidan ne ya kawo waɗannan baki ɗaya. Manzon Allah ta rana sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai tashi ya shiga gida, sai suka ga ya fito yayi wanka, sai ce a mace wacce ce ta zo za ta wuce, sai shaidan ya rufa mata kyau. To shine na tashi na shiga wajen iyalina. Isa duk sa'an da wanda ya samu kanshi a haka, ka shiga wajen iyalinka, duk abin da take da shi iyalinka na da shi. Amma shaidan sai ya rufa mata kyau, ya ta nuna maka tafi matanka kyau, ya ta nuna maka tafi matanka kyau, ya nuna maka ai kaza ya fi da matanka kyau, ai kaza ya fi da matanka kyau. Ba wai ya fi shi kyau bane, a'a, shaidancin kenan, shaidan aikin shi kenan, shine shaidancin. To sai ka ga tun da ya fi da matanka kyau, to yadda za a yi ka samu wannan matan ko irinta, ka je ka yi shashanci haka kai su. To da zaran ya saba shashanci a waje din, matarsa gida ba ta da daraja a wajen idon shi. An fahimta? Yunwa ce ake ji, in babu abinci, inda aka samu abinci yana da daraja. Ba haka muka ce ba? Tun yaushe ina ne muka ce, ko tun biyu ke ne, da abincin talaka da abincin mai kudi wane fi? Eh? Wane fi? Aka ce abincin mai kudi ko? Sai muka ce a ba abincin mai kudi, abincin mai kudi za a tara abincin duka, amma ya sha lemu nan, ya ci wannan, ya abin in ya zo abincin ma da ya ci kaɗan sai ya gaji. Almajiri ƙofa sai ya sada kwano, ya sada kwanon, ya sada kwano, sai kaga kwanon kamar an wanke. Saboda me? Ga yunwa kuma babu abincin, abin da ya samu kenan. Ya zai da wannan abincin? Sai ya ga ƙarshen kwanon.
To abincin da aka same shi lokacin yunwa shine yafi daɗi, shi yafi daraja, shi yafi samun garbuwa, shi yafi ɗaukaka. An fahimta? Ma la yajuzu min ash-shurut ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.